Ga cikakkun labaran. Kamfanin man Dangote ya dakatar da cinikin mai kai tsaye da 'yan kasuwa ta hanyar amfani da kuɗin naira na Najeriya, matakin da ke zuwa kusan 'yan makonni da sanar da rage farashin man a sassan ƙasar. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Matatar man Dangote a Najeriya ta sanar da dakatar da sayarwa dillalai da albarkatun man fetur da naira, a cewar wata sanarwa da ta aike wa dillalan man fetur a jiya Laraba. Matakin da ta ɗau kusan 'yan makonni da sanar da kawo raguwa ga farashin mai a kasuwa. Masanin tattalin arziki Dr. Aminu Idrisa Harbau yana mai bayyana tasirin matakin da kamfanin Dangote ya ɗau.
Ga wannan zai bayu da cewa shi Dangote yadda zai je samo dala kana ya sayi wannan man fetur ɗin. Wannan kuma ita kuma duk masana tattalin arzikin ƙasa sun yi ittifaƙin cewa matsalar dalan nan ita ce babbar matsalar Najeriya. To wannan sauƙi da muke gani na farashin man fetur shi ma hannun agogo zai koma baya. Abu na biyu kuma shine wannan naira mu da ta fara samun daraja, to yanzu dalar Amurka ce za ta samu kima da daraja, nairar Najeriya kuma za ta rasa wannan darajar. So 'yan Najeriya su shirya karɓar man fetur da tsada.
A cikin sanarwar da aka fitar a jiya Laraba, matatar ta ce wannan mataki da ta ɗauka na wucin gadi ne, tana mai cewa ta ɗauke shi ne domin daidaita albarkatun mai da take sayarwa da naira da ɗanyen man da take saye da naira. Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari mai sharhi ne kan lamuran yau da na kullum a Najeriya, yana mai cewa.
Duk abin da ake neman sa a kasuwa, wancan ya je nema, wancan ya je nema, to dole ne ya tashi. Tashin kuma zai ƙara karyar da naira, zai ƙara kawo hauhawar wato ainihin farashi a Najeriya, zai kawo kuncin rayuwa a Najeriya.
Yayin kare kanta, gwamnatin Najeriya ta ce ta dakatar da cinikin man da naira kai tsaye saboda ta riga ta sayar da gangunan ɗanyen manta daga nan har zuwa shekara ta 2030.
Da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rantsar da Vice Admiral Ibok-Ete Ekwe Ibas a matsayin sabon kantoman jihar Rivers. A jiya Laraba ne Tinubu ya rantsar da shi a fadar da ke Abuja biyu bayan kafa dokar ta ɓaci a jihar, wacce ta dakatar da gwamna da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar sakamakon rikicin siyasar da ake samu tsakanin ɓangaren dokoki da na zartaswa. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ce za ta gudanar da bincike a game da yadda aka aiwatar da kwangilar shimfiɗa bututun man fetur da ya tashi daga ƙasar zuwa Kwatano. Sannan kuma daga yanzu dole ne a samar da daidaito a tsakanin ma'aikata 'yan China da kuma 'yan ƙasar ta Nijar da ke aiki a ɓangaren man fetur. Masani a game da haƙar ma'adanai Aisami Ciroma Mamadu ya yaba da wannan mataki, amma kuma ya ce ya kamata Nijar ta aiwatar da su ne sannu a hankali.
Matakai ne wanda in aka kalle su, matakai ne wanda yake suna da kyawu, matakai ne wanda kuma suke a cikin ƙudurin doka wanda gwamnati ta ɗauka a shekarar bara, kamar na ɗauka aiki na ba kamfanonin Nijar kwangiloli wanda ake badawa a cikin wannan tafiyar da aiki na man fetur. Ita ƙasar China ita ce ta kawo kamfaninta, kuma ita ce ke ruwa, ita ce ke tsaki a ciki. Kenan duk da yana da kyawu a bamu abin da muka tambaya, ya kamata mu ma a matsayinmu na Nijar mu tabbatar da cewa wannan abu da muka tambaya in an bamu shi muna iya yi. Misali, yanzu 'yan ƙasar Nijar sun sami ilimi ƙwararre a cikin wannan aiki na sha'anin fitar da man fetur da tatar da man fetur kin da ma sufurin shi ta hanyar bututu. Ta mu tsaya mu shirya da kyau kamun mu shiga cikin wannan. Fitar da cewa kamfanoninmu na Nijar da 'yan kwangila na Nijar suna da cikakken masaniya na yin aiki a cikin wannan sha'ani na huɗu man fetur.
Kalaman Sami Ciroma. Ma'aikatar da ke kula da albarkatun ƙarƙashin ƙasa a Ghana ta bakin Minista Emmanuel Armah-Kofi Buah ta sanar da ƙwace dukkanin lasisin haƙar ma'adanan da aka baiwa ƙananan kamfanonin haƙar ma'adanai a sassan ƙasar bayan zaɓen ranar 7 ga watan Disamban bara. A jamhuriyar Kamaru, watanni kusan 6 bayan garkuwa da 'yan fashin teku suka yi da guda cikin shugabannin ofishin gwamnatin yankin Idabato na Bakasi, jami'in da aka bayyana sunan shi da Gilbert Gubai Baldina ya shaƙi iskar 'yanci a farkon makon nan. Wasu kamfanonin.
Daga ƙasashen Afirka biyar sun shigar da kara gaban kotu a jiya Laraba kan attajirin ƙasar Faransa nan Vincent Bolloré, inda suke zargin sa da halasta kuɗaɗen haram da karɓar ikon tafiyar da wasu tashoshin jiragen ruwa a nahiyar ta hanyar da bata dace ba. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Gamayyar kungiyoyi masu zaman kansu a Togo, Guinea, Ghana, Ivory Coast da Kamaru ne suka shigar da ƙarar attajiri Vincent Bolloré da ɗansa Cyril Bolloré, inda suka ce yana amfani da damar da ya samu wajen halasta kuɗaɗen haram. Kamfanin Bolloré mai harkar tafiyar da tashoshin jiragen ruwa wanda ya sayar a shekarar 2020 yana ɗaukar ma'aikata 20,000 a ƙasashen Afirka 20, yana kuma tafiyar da tashoshin jiragen ruwa 16 da sauran sabgogi a faɗin nahiyar. Ƙaramin ɗansa Cyril Bolloré ya zama shugaban kamfanin a Afirka a shekarar 2019 wanda ya karɓa daga mahaifinsa. Masu bincike a Faransa sun gudanar da bincike akan zarge-zargen cewa kamfanin Bolloré ya bi taɓarwaniyar hanya wajen goyon baya tare da ba da gudunmuwa a yaƙin neman zaɓen Faure Gnassingbé na Togo da Alpha Conde a Gini domin ba shi damar tafiyar da tashoshin jiragen ruwan Lome da Conakry. Baya ga harkar sufuri, Bolloré ya mallaki kafofin 'yan labarai da ke watsa manufofi na masu tsatsauran ra'ayi a Faransa.
Da daidai lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a Sudan ta Kudu game da yiwuwar sake komawar ƙasar cikin yaƙin basasa, dakarun soja a jiya Laraba sun kaddamar da hari kan dandazon fararen hula a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Kuda yake bayanai sun ce yaro ɗaya ne ya samu mummunan rauni. Rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da sabon farmaki ta ƙasa a tsakiya da kuma kudancin zirin Gaza. Isra'ila ta ɗauki matakin na jiya Laraba ne a daidai lokacin da dakaranta suka halaka Falasɗinawa kusan 40 a yayin wasu hare-hare ta sama da suka kai. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Isra'ila ta kaddamar da sabon farmaki ta ƙasa a Gaza ne kwana guda bayan da ta halaka Falasɗinawa fiye da 400 a zirin yayin barin bama-bamai da ta yi a kansu ta sama. Farmakin da ya zama ɗaya daga cikin mafi muni da Isra'ilar ta kai a yankin na Falasɗinu cikin watanni 17 da ta shafe tana fafatawa da ƙungiyar Hamas. Cikin wani saƙon bidiyo da ya fitar, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya gargaɗi al'ummar Gaza da su gaggauta ƙauracewa wuraren da Hamas ke da tunga, ciki har da arewacin zirin, inda ya kuma nanata alwashin Firaminista Benjamin Netanyahu na cewar hare-haren baya-bayan nan da suka kai so mun taɓi ne muddin Hamas bata saki dukkanin waɗanda ke tsare a hannunta ba. A jiya Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wani hari da Isra'ilar ta kai ta sama ya kashe jami'i guda tare da jikkata wasu biyar a hedkwatarta da ke tsakiyar Gaza. Sai dai Isra'ilar ta musanta rahoton, inda ta ce ta kai hari ne kan ɗaya daga cikin cibiyoyin Hamas inda mayakanta ke shirin amfani da shi wajen harba mata makaman roka.
To da asbahin yau Isra'ilan ta hallaka Falasɗinawa 71 a wasu jerin hare-hare da ta kai lokacin da ake tsaka da sahur. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce a wannan karin ya yi tattaunawar fahimtar juna tsakanin shi da shugaba Volodymyr Zelensky a zantawarsu ta wayar tarho jiya Laraba da ta ɗauke su tsawon sa'a guda. Wani sako da Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social mallakinsa ita ke sanar da wannan tattaunawa, sai dai bayanai sun ce ɗungurgun zamtawar ta karkata ne kan sakamakon tattaunawar Trump ɗin da Putin a Talata da ta gabata. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi 175 a tsakaninsu, wanda ke matsayin mafi yawa da aka gani tun bayan faro wannan yaƙi shekaru 3 da suka gabata. Bayanai sun ce fursunonin sun ƙunshi ƙananu da manyan sojoji kama daga ruwa da kuma na sama, kana jami'an tsaron kan iyaka da kuma ɗaiɗaiku waɗanda suka shiga yaƙin kare ƙasarsu. Jami'an tsaro a Turkiyya sun kame babban abokin adawar shugaba Recep Tayyip Erdogan, wato Ekrem Imamoglu, inda zai amsa tuhuma kan zargin taimakawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Da na dai jam'iyyar adawa ta yi kakkausar suka kan wannan kame wanda wato na Imamoglu, wanda ya riƙe mukamin magajin gari har sau biyu, inda ta bayyana kaman da wani yunkuri na kulle musu baki da kuma dakushe adawarsu. Kan labarin wasanni muna kuma tare da kan Misali, barka da shigo.
To barka ka dai, Azima.
An gaishe ka.
Na'am, to kamar yadda kika shaida wa mai sauraro, a jiya ne za a ci gaba da fafatawa a wasannin neman gurbin zuwa gasar lashe kofin duniya daga ƙasashen nahiyar Afirka.
Haka.
To kuma a jiya an buga wasanni guda uku waɗanda za a iya cewa sun ɗauka hankali sosai a wasanni na biyar kenan a matakin rukuni da ake bugawa. A wasan da aka yi a rukunin da a fi wato tsakanin Kamaru.
Da Eswatini an tashi ne babu ci a wannan wasa, wanda wannan ne karo na farko da ita tawagar ta Eswatini ta samu maki ɗaya bayan da ta yi rashin nasara a dukkanin wasanni huɗu na baya da ta buga. Sai dai duk da haka tawagar ta Indomitable Lions ta Kamaru ita ce ke jagorantar wannan rukuni bayan da ta haɗa maki 9, inda ake dakon sakamakon wasannin da za a yi tsakanin Libya da Angola, wanda ka iya sauya yadda jagorancin wannan rukuni yake. Domin har idan dai ita Libya ta samu nasara a wannan wasa, za ta iya hawa kan Kamaru, domin a yanzu haka tana da maki 7 ne, yayin da ita kuma Angola take da maki 6. Ita ma tana buƙatar nasara a wasan domin ta haɗa maki 9 ta yi kankan da ƙasar Kamaru kenan.
Kaga kamar tana tsaka mai wuya kenan.
To duk da cewa a wasa na gaba da Kamarun za ta yi, za ta fafata ne da Libya wacce take binta a baya, to wataƙila komai zai iya sauyawa. To a wasan da aka yi a rukunin ha kuwa, Tunisia ce ta samu nasara a kan Liberia da ci 1 mai ban haushi. Wannan nasara kuma ta ba Tunisian damar ci gaba da jagorancin rukuninsu da maki 13. Ita kuma tawagar ta Liberia take a mataki na uku a rukunin na ha. Sai wasa na uku da aka yi a jiyan tsakanin Madagascar da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a rukunin E, inda Madagascar ta lallasa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da ci 4-1, nasarar da ta bata damar ci gaba da jagorancin rukuninsu da maki 10. Amma makin Kuduson ya ce dai da kyar aka ci kwallaye hudun nan.
Gaskiya kam.
To a yau dai za a ci gaba da fafatawa a sauran wasannin neman gurbin, inda a rukunin A akwai wasa tsakanin Saliyo da Gini Bisau, sannan a rukunin C akwai wasa tsakanin Zimbabwe da Benin, inda ɗayan wasan da zai ƙara ɗaukan hankali shine wasa tsakanin Najeriya da wato Rwanda, amma sai a gobe kenan. A rukunin da akwai wasa tsakanin Cape Verde da Mauritius, sai kuma akwai wasa kamar yadda muka faɗa tsakanin Liberia da Angola wanda zai kasance a yau a rukunin na da. Gabon za ta karɓi bakunshin Seychelles, sai kuma tawagar Gabon wato Gambia za ta kara da Kenya.
To ina ga ai anan za mu dakatar da kai ka misali, muna godiya.
Na.
Ta ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta bayyana rashin amincewarta da matakin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ɗauka na dakatar da gwamnan Rivers Siminalayi Fubara da majalisar dokokin jihar tare da naɗa kantoman soji. Ƙungiyar tare da jam'iyyan adawa da kuma wasu masu sharhi na cewa matakin ya saɓa wa dokar ƙasa. Dangane da wannan matsayi, Bashir Ibrahim Idris ta tattauna da masanin shari'a Barista Solomon Dalung, wanda ya gabatar da tsokaci a kai, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Barista Solomon Dalung, a matsayinka na masanin shari'a, me za ka ce akan wannan mataki na shugaban ƙasa?
A ƙarƙashin tsarin mulki, sashi ta 305 daga 1 zuwa 5 ya ba shugaban ƙasa na Najeriya iko ya ayana doka ta ɓaci a bisa ga waɗansu sharadu. In akwai tarzoma wanda zai kawo rasa rayuka, shugaban ƙasa na iya ayana doka ta ɓaci. In akwai barazana ga lafiya ko saboda wata cuta da za ta shiga cikin al'umma, ta shiga al'umma kamar aloba, yana iya ayana. Idan kuma an kawo wa Najeriya hari da yaƙi daga kasan waje, yana iya ayana ta doka ta ɓaci. Kuma shi gwamna ma na jihan, idan yana da kyakkyawan yaƙini cewa akwai barazana ga zaman lafiya, yana iya nema a ayana doka ta ɓaci. Domin ba shi da iko a ƙarƙashin tsarin mulkinmu ya dakatar da demokradiyya, ya dakatar da majalisa, ko ya dakatar da gwamna.
Ashe ana iya cewa matakin shugaban ƙasar kamar ya dace kenan, tunda an samu rikici a jihar Rivers tsakanin gwamna da 'yan majalisu, daga bisani an samu fasa bututun mai wanda Najeriya da shi ta dogara wajen samun kuɗaɗen shiga.
Duk da haka ba da alamunce karan saye wanda shi shugaban ƙasa ya yi wa tsarin mulki ba. Hanyoyi wanda za a cire gwamna yana bayanai a sashi na da zai 88. Ko da ana tashin kiyama ne a wannan jiha, abin da zai yi shine zai ayana doka ta ɓaci, ya kawo sojoji da jami'an tsaro a kwantar da shi. Gwamna yana aikinsa na gwamna kamar yadda shi shugaban ƙasar Goodluck Jonathan ya yi a jihohin Borno da Yobe da Adamawa. Kuma a wancan lokacin mataimakin shi shine gwamnan Borno, ba cire shi ba, yana ofishinsa kuma aka ayana doka ta ɓaci.
Yanzu ana iya cewa dakatar da gwamna da 'yan majalisu shine shugaban ƙasa ya saba ka'ida, amma ba kafa dokar ta ɓacin ba?
Kafa doka ta ɓaci ya yi daidai, amma dakatar da gwamna da 'yan majalisa ya wuce gona da iri, ya yi wa tsarin mulki karan tsaye, hatsari ne ga demokradiyya.
Yanzu tun da ya riga ya ayyana ya kai wa majalisa domin ta amince, wane mataki ya kamata shi gwamna Fubara da 'yan majalisun Rivers su bi domin dawo da demokradiyya a Rivers?
Ƙofa na farko shine ayana wannan din ba shine ƙarshen tabbatar da doka ta ɓaci ba. Sai dai majalisa in ta tabbatar da shi. Saboda haka ina kira ga majalisar tarayya da su kare demokradiyya, su rufa ma Najeriya asiri da kuma kada su dawo da martabanmu kuma cikin tabo. Su ki amince da koran gwamna da majalisa, amma su amince da doka ta ɓaci idan sun gamsu da bayanin asiri.